Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. ‘Yan uwa musulmi masu kallo da kuma saurare a duk inda muke a wannan faɗin duniya, musamman masu magana da wannan harshe mai albarka namu na Hausa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A tambayoyi ga su waɗanda za mu fara amsawa da yardan Allah kafin mu je ga karɓan waɗanda za su shigo wato kai tsaye. Wannan ɗin ma kai tsaye ne. Allah ya mana dace wajen amsa abin da yake daidai, ya ba mu kuma ikon fahimtar daidai da kuma aiki da daidai. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Tambayar mu ta farko, mai tambaya na tambaya kan cewa jinin ɓari, wato mace ce sai ta yi ɓari, kowa dai ya san ɓari, ɗa bai zo da rai ba, jinin nan zai ci gaba da zuwa. Wannan jinin wato a matsayin jinin haila ne ko kuwa jinin biki? Tambayar kenan daga ainihin Saudiya, ko da dai ban ga suna ba, kuma Saudiyan ba a gaya mana daga wani yanki na Saudiya ba. To amma ala kulli halin dai tambayar kenan. To amsa wannan tambayar insha Allah mai sauƙi ne. Jini na ɓari yana da hukuncin jinin biki ne, shi kuma jinin biki shi ma yana da hukuncin jinin haila. Kenan jinin ɓari za a ba shi hukuncin jinin haila. Mai dalili? Saboda bincike ya tabbatar ɗa da ke ciki na mahaifiyarsa, abin da take ci, wannan abincin nata shi ke rikidewa ya zama jini, ya zama abinci ga yaro ta cibiyarta. Masana ilimin kimiyya sun san wannan. To lokacin da yaro ya fito daga ciki, jinin sai bi shi. To shi ne ake cewa jinin haihuwa ko jinin nifas. To in ko jinin yana bin sa ne a dalilin ya fita daga inda yake, to in bari aka yi zai bi shi. To fitowar wannan jini zai hana ta sallah, zai hana ta ayyuka da aka saba har sai jinin ya yanke. Da haka kenan a taƙaice, tabbas jinin nan na ainihin bari ko jinin bari, na'am, a matsayin jinin haila yake wajen hana ta sallah da hana ta azumi da hana ta kwanciya da miji a saduwa irin ta aure har sai ya yanke. Allah ta'ala ya sa an fahimci na amsa da kyau. Tambayar mu ta biyu tambaya ce akan haƙƙin miji akan matarsa da kuma shi kuma haƙƙin miji a mace akan mijinta. Wato haƙƙoƙin da miji ke da shi akan matarsa. In aka ce haƙƙi, ana nufin wani abu ne wanda yake mai shi dole sai an sauke masa. Saboda a taƙaice, miji na da haƙƙi akan matarsa, dole ta yi masa biyayya. Dan Allah ta'ala yana cewa wato ainihin fasalihatu qanitatun hafizatul ghaib. In dai mataye na kirki ne, to masu ainihin wato qunut, ma'anan qunut kaskantar da kai ga Allah ne, ko masu ɓoye, ko ka ce masu tsare abin da Allah ta'ala tsare ne game da suna daga sirrin miji da kuma tsare wato mutuncinsa, kar a tona shi. Ɗai kenan. Na biyu, yana da haƙƙi a kanta, wato bayan mun ce ɗa'a, ta kuma sallama masa kan bukatarsa ta kwanciyar aure hatta kai ga jallin da in tana azumin nafila ba da saninsa ba, ya halatta miji ya biya bukatarsa ta wato saduwa, ko da ya kai ga wannan azumi na nafila ya karye ne tunda ba na farilla ba ne. Yana daga cikin haƙƙinsa a kanta wato katta fallasa asirinsa. Za ka iske wasu matan suna da ƙawaye sai su dinga Tereri da abin da suke ciki, ai wallahi ya ma kasa bani abinci, ya kasa ce da ni, ni zan tafi ma gidanmu, na ma gaji da wannan rayuwar. Wannan ba daidai ba ne. Yana daga cikin haƙƙinsa abin da ya kawo na dukiya ko na cefane ko na kayan abinci da sauransu, a alkinta, kar a tozarta shi. Wasu matayen sai ka iske miji abin da ya kawo na kayan cefane an watsar da shi, an bar shi a waje baje-baje, a warwatse, a wargaje. Wannan ba daidai ba ne. Kuma haƙƙinsa ne har wa yau, wato katta ba wani dama ya shigo gidan sai da izininsa. In ba kamar wanda yake shigowar shi ya zama kamar larura ba, misali kamar mahaifinta, wanda shi ma mahaifinsa ne ai, kamar mahaifiyarta. Amma babu dalili a wani wanda yake baligi, wanda shari'a bata amince ba ta ƙyale shi yake shigowa a gidansa. Kuma haƙƙi ne kar ta dinga wato yi masa tsiwa, ɗaga murya suna magana, ta murya tana ɗagawa, har ka ji wata tana cewa in kai ɗan halal ne ka sake ni, zantuttuka masu kama da haka. Waɗannan a taƙaice kenan, tun da ke filin amsa tambayoyi ne kuma na da su jeri da yawa kuma muna jiran wasu. Amma dangane da kuma haƙoƙinta a kansa, ita tana da haƙoƙi akan mijinta bayan mun ji nashi. Tana da haƙoƙi, daga cikin haƙoƙin ya tufatar da ita, ya ba ta abinci, ya ba ta matsuguni, ya kuma raba kwana. Shine suke cewa almimatul arba'a, mi'ara guda huɗu: maskanun, mat'amun, malbasun, mabit. Maskanun, mat'amun, malbasun, mabit. Dole ba ta maskan, matsuguni, dole ba ta malbas, tufa, dole ba ta mabit, wato ya raba kwana, dole ba ta kuma inda za ta tsuguna. Waɗannan haƙoƙi ne da suka wajaba a kiyaye su, musamman idan suka kasance su biyu ne. Sannan kuma haƙƙi ne na mata akan miji, wato ya ilmantar da ita addini, ya koya mata sanin Allah. Domin shi kansa zaman auren idan da jahilci ne, babu yanda za a yi zaman auren ya wanye lafiya ya kuma tafi a daidai. Akwai wasu abubuwa muhimmai da suka hada da miji ya dawo gida da wuri, kuma ya ringa bibiyan halin da take ciki, musamman idan da 'ya'ya, yaya aka yi, sun je makaranta, ba su je makaranta ba da sauransu misali. Waɗannan abubuwa ne, amma manyan su ne kamar da na faɗa, ya bata ainihin abinci. Abincin nan kuma in ya bata ba wai wata alfarma ya mata ballantana ya mata gori, ya ce ainihin nake ciyar da ke, to ai wajibinka ne ai. Haka kuma ya bata tufa, ya bata matsuguni, ya raba kwana. Waɗannan haƙoƙin mace ne akan miji. Allah ya sa kuma an gane, Allah ya mana muwafaƙa. Sai tambaya ta uku, a cewa dangane da wato zakka, idan mutum yana neman kuɗi misali daga Najeriya yake, ko daga Niger, ko daga Ghana, ko daga Gabon, ko daga misali, sai fita neman arziki a wasu ƙasashe, to amma yana tura kuɗi gida. To mai tambayar na so ya san waɗannan kuɗaɗen ana fidda musu zakka, kuma wani wata ne ake fidda ita zakkar in akwai zakkar a kai. To ita zakka dai ana fidda ma abubuwa ne kamar guda uku, wasu mabota ilimi sun ce sun kai biyar, to mu ɗauka ukun ne: kuɗi, amfanin gona da kuma dabbobi. In ka so ka ƙara ragowar biyu ka ce baramu da kuma ainihin a kadara, ko kuma ka ce kadara da kuma urudul haja, wato kaya na kasuwanci. Amma dangane da kuɗin da kake aikawa gida, idan kana zaune ne misali kamar a nan Sudan, sai kake tura da kuɗi Nigeria, idan kuɗin in aka canza daga kuɗin Sudan ya kai wajen naira 700,000, 'yan kan ne namance su, inda ya kai nisabin fidda zakka a Nigeria, ɗaya kenan. Wannan shine sharaɗi na farko, in ya kai nisabi. Na biyu, kuɗin kuma har ya zauna shekara guda dindi ba abin da ya taɓa shi, akwai zakka a kai. Amma inda za ka aika da abin da ya kai miliyan 10 a Najeriya, suna zuwa bukatu sun cinye su, kenan babu zakka. Domin ka'idar zakka, wa yas'alunaka madha yunfiquna qul al'afu, ma'anan al'afu abin da ya saura. To abin da bai rage ba, ina magana a fidda zakka? Da haka kuɗin da ainihin kake aikawa da shi gida, in dai har ya kai a fidda zakka, kuma sannan ya shekara dindi a hannu kuma mallakarka ne, lalle za a fidda zakka. Zakkan kuma za a fitar da kashi 1 cikin 40 na wannan kuɗin ne. In ya kai, to sai ka kasa shi gida 40, ka ɗau kashi 1 jal.
Shine haƙƙin Allah. Misali cikin kaga wannan adadi ba wani kuɗi ba ne mai yawa idan ka duba, saboda kashi 40 ka ɗauki kashi 1 ka bayar. Sannan dangane da a wani wata ne, a ya danganta ga ainihin watan da kuɗin ya samu. Akwai wanda suka mai da fidda zakka sai watan azumin Ramadan. Ba lallai ba ne, kila wani yau ya samu kuɗin da ya kai nisabi yau, wanda yau muna cikin aljumada al'ula, ba mu kai Ramadan ba. Idan har kuɗin ya shekara irin wannan lokacin, kaga ba a kai Ramadan ba, za ka fidda zakka a yanzu saboda kar ka jinkirta wa ma'abota haƙƙi haƙƙin su, ya zama to kai zalunci. Allah ya sa mai tambaya ya gane wannan amsar da kyau. Wallahu ta'ala a'lam wa bihi at-tawfiq. Sai tambayar mu ta gaba. To alhamdulillah mun sami sanan mai tambayar, wato Ibrahim Yahuza Gandun Goriba, Jamhuriyar Niger, wato ainihin wanda ke zaune a ƙasar Libya. To Allah ya sa an ji wannan amsar da kyau. Sai tambaya ta gaba, ya ce daga Najeriya. Ba mu san wane daga Najeriya ba. To amma dai tambayar na cewa menene matsayin cin yankan mai aƙida irin ta Tijjaniya da mai yin asiri ko bokanci ko yadda da su? To dole ka bambanta su. Wanda ke aƙidar Tijjaniya, in dai ba ya faɗi wani abun da a zahiri ya fidda shi daga doron musulunci ba ne, ai musulmi ne. Eh, musulmi ne. Amma in har a Tijjaniyar tasa ko wata ɗariƙa tasa ya bugi ƙirji ya ce yana da wani abun da ya fi abin da manzon Allah ya kawo, ko yana da wani malami wanda yake ya ma kai Allah ko ya fi Allah, to wannan ai ba musulmi ba ne qat'an. Ban ji kuma akwai ɗan Tijjaniya ma mai hankali da zai yarda da wannan a matsayin musulmi, ya ce yana da abin da ya fi annabi. Ka ji wani na cewa mabiyinsa, waliyinsa Allah ne ma shi, a'udhu billah. Duk wani mai hankali zai la'anci mai wannan magana in dai irin wannan, to ai ba musulmi ba ne. Amma ba za ka ce kawai don mutum yana Tijjaniya ka ce ba za ka ce yankansa ba, sai in ya kawo kamar da ya faɗa abin da ya warware musulunci ƙarara. In Tijjaniyar tasa ƙwarai ta warware musulunci, ta yi baran-baran da addini musulunci yanan shi kuma yanan, to shikenan maganar cin yankansa ba ta taso ba don ba musulmi ba ne in har ya tabbata haka. Wanda wannan kuma alkali shi zai yanke hukunci, don musulunci ba baragada ake yi ba, sai a je kotun musulunci a tsaida masa hukunci, kowa ya sani, a ɗau matakin da kuma ya wuce wannan matarsa matasa ku kenan. Allah ka tsare mu ka kuma kare mana imanin. Wannan ya shafi dukkanin wanda ya kawo duk abin da ya saba ma abin da musulunci ya kawo. Haka kuma misali sai ka ce mai cin, wato ainihin mai yin asiri. To mai asiri, mai sihiri shi ma kafiri ne, domin duk mutumin da ya sihiri ya tabbata ba musulmi ba ne. Shi ma in an kai gaban alkali irin na musulunci aka tabbatar masa da laifinsa, aka ba shi uzuri ya tuba ya ƙi, sai a yanke masa hukunci a matsayin kafiri, shi ma yankansa ba za a ci ba. Haka mai bokanci wanda zai iya gaya maka ga abin da zai kasance gobe, a yi za a yi kaza kaza da sauransu, yana da awar sanin gaibi, wannan yana ja in ja da Ubangiji ne. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah. Ka gaya musu a sama da ƙasa babu wanda ya san gaibi sai Allah. Wama yash'uruna ayyana yub'athun, ba su ma san lokacin da za a tashe su ba. Saboda haka wannan ita ce amsar tambayar ka. Allah kuma ya kare aƙidunmu da musuluncinmu, mu rayu yanda Allah ta'ala yake so bayan da mu muke so ba. Sai tambaya ta gaba cewa a wanda ainihin tambaya ce daga ainihin Hafsa ko kuma Hafiz Nigeria. A menene hukuncin maza masu tara suma a kansu? To tara suma a ka, idan mutum ya tara suma a ka ya danganta. Idan ya tara suman nan ne saboda yana sha'awar wani wanda yake kafiri, wanda kuma aikinsa kenan tara suman, to yayi koyi da shi, man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Idan ko yana tara suman nan ne saboda kawai yana son barin gashi, ba za ka ce haramun ne dan ya tara suma, sai dai amma idan al'ummar da yake rayuwa ciki suna kallon wannan abin kyama ne, to sai ya guji haka saboda gudun zubewar mutuncinsa da kuma kimarsa da kuma kamalarsa. Allah ya sa an gane amsar nan da kyau. Wallahu ta'ala a'lamu bihi tawfiq. Tambaya ta gaba ita ce, mutum ne yake tafiya a mota sai ga barayi suka tinkaro shi, suka kuma buɗe masa wuta kamar yadda ya ce. To amma Allah da ikonsa ba su same shi ba, shi kuma sai dace sai ya kaɗa ɓarawo ɗaya har ya faɗi ya mutu. Akwai kafara? Ba kafara. Ƙwarai da gaske, domin shi manufarsa shine Ya kashe shi. Na'am. To ina tambayar? Saboda haka a idan barayi suka tara mutum a hanya, ina maimaita tambayar ne, suka buɗe masa wuta, kenan so suke su me? Su kashe shi. Shi kuma sai Allah ya bashi sa'a sai kada ɗayansu ya mutu. Akwai kafara? Babu kafara. Dan manufarsa ya kashe shi, shi mai zunubi ne, mai laifi ne. Saboda haka ba magana kafara anan. Wallahu ta'ala alamu bi tawfiq. Sai mai tambaya ke cewa Allah ya saka muku da alkhairin sa, amin. Na'am.
Na'am.
To bismillah.
Na'am.
Wa ke tambaya?
Bashir ne daga Bashir. Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bashir daga ina?
Daga Saudi Arabia, Jidda.
To masha Allah.
Da fatan kayi ni lafiya.
Alhamdulillah Malam Bashir.
To Allah ya kara maka lafiya malam.
Amin ya Allah wa iyyakum.
Na'am. Malam, tambaya ta ita ce, kamar idan mutum ya shigo sallah aka tada sallah, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza uqimatis salah fala salata illa al-maktuba.
Na'am.
Shin idan mutum ya manta sallah ta azhar haka ko la'asar yazo za a yi magariba, to zai bar wannan sallan ne ya bi sallah daga baya sai zo ya yi sallan azhar da ta bashi ya manta bai yi ba?
To tambaya ta farko kenan, akwai wata kuma?
Na'am, ita kenan malam.
To barakallahu fikum.
Madalla ta.
Barakallahu fikum. To shikenan, dan amsa wannan tambayar tun da ka daga kai ta Malam Bashir daga Jidda. Na'am. Akwai wata tambayar ne? To idan mutum ya shigo masallaci bai yi magariba ba, ko kuma ka ce bai yi sallar da take kan shi ba, kaddara bai yi la'asar ba ko bai yi azhar ba, sai ya shigo ana yin sallar wato ainihin magariba, to ko shakka babu abin da ya kamata ya yi shine ya haƙura da waɗannan sallolin da ke kan shi da suka wuce, ya bi wannan. In ya so bayan an ƙare kuma sai ya kawo azhar da la'asar ɗinsa ya jona su. Ɗaya kenan. Na biyu, in ya so kuma zai iya bin su suna magaribar, shi kuma yana azahar da ta sani, domin ya halatta wato mai sallah ta farilla ka bi shi kana wata sallah in ya so ka abin nan. Za mu ci gaba da amsa da yake ga wata tambayar tana shigowa. Na'am. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Abdulsalam Zubairu daga jihar Niger, Minna jihar Niger, Nigeria.
Abdulsalam Zubairu daga jihar Niger, Nigeria. Na'am, bismillah Abdulsalam.
Tambaya ta ita ce malam.
Bismillah.
Shine kamar mutanen nan da suke sa kira'a malam lokacin sallar subahi, za ka ga suna sa kira'a a masallatai, irin ana sauraron a bayan kafin su bayan sun kira sallah kafin sallan bahi, shine sai ga an sa kira'a ta karatu ko wa'azi ko wani zikiri haka. Shi yana da asali a musulunci ko dai? Shine tambaya na. Nagode, Allah ya saka malam.
To masha Allah Malam Abdulsalam daga jihar Niger, Nigeria. Zan koma kan tambayar dan uwa Bashir daga Jidda in karkare ba shi amsa kan tambayarsa. Ya kawo hadithi tabbatacce, idza uqimatis salat fala salata illa al-maktuba. Na'am. In dai har an riga an tsayar da sallah. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, kuna nan lafiya?
Lafiya lau, wa ke magana?
An wani lafiya. Anas ne daga Saudiya.
Anas ko?
Daga Saudiya, iya.
Daga Saudiya, a ina? Makka ko Madina ko Jidda ko Riyadh ko Jidda, masha Allah.
Jidda, Jidda, Jidda. Na. Malam, ne matsayin auren da zai zama kamar duk lokacin da mata da mijin aka dan samu wani dan mushakki tsakanin su, sai ya rubuta mata takarda na saki. To da ta karba sai ta yaga takardan. Sun yi wannan ya fi kamar yani ya fi so 10 haka. In ta karba ba ta karanta sai ta yaga, ta ce ita bata saku ba. Wani lokacin ma zai furta mata da baki ba sai ya rubuta ba, sai da ce ita bata saku ba inda za ta. To me matsayin wannan auren nasu?
Haka ne.
Sannan na biyu kuma, me matsayin yayin kamar turaren da mata suke sakawa su fito, kana daga nesa kana jin kanshin wannan turaren. Wani lokaci haka ga ko da mai ne haka sun saka a jiki, in sun wuce za ka ji tashin wannan kanshin turaren nasu. To me matsayin wannan a gare su haka?
To masha Allah, Anas daga Saudiya, Jidda.
Mun gode da tambayar ka, Allah ya ba mu ikon amsawa kuma amsa ta kasance daidai insha Allah. To, maganar dai Bashir, a nake cewa wannan mutumin ya halatta ya bi liman ya bar sallar da ta ce kansa ta farilla. Idan kuwa nafila ce, to ko shakka babu ya bar nafila din ya yi sallar farilla shi fi daidai. Idan ku ainihin farilla ce wadda bai bana riga na baka amsa, ya bar sallar da ke kansa ya jona ya bi su, daga baya kawo sallolin da ke kan shi, wanda ita ce tambayar amsar da tafi dacewa insha Allah ta'ala. Wanda domin na ƙara maka na biyu, in ya ga dama kawai ya bi su, shi yana niyyar yin la'asar, su kuma suna ainihin magariba ɗinsu, wannan yayi. Amma amsa farko ita ce tafi dacewa, wallahu ta'ala a'lam wa bihi tawfiq. Sannan kuma tambayar Malam Abdulsalam, wato ana sanya karatuttuka a cikin masallatai kafin a tada sallah. Sai ka iske in an kira sallar asubahi, to sai ka iske an danna karatun Qur'ani kafin sallah ta zo, ko ina nufin kafin a tada sallah. Yana son ya san menene matsayin wannan. To idan manufar mutane wannan suna yi ne dan jan hankalin mutane kawai a tashi, wannan abu ne wanda yake ba za ka ce laifi ba ne. Amma idan mai wannan ya kudurta cewa eh haka ya zo a tsarin da musulunci ya kawo, to kuskure ya yi, dan baka da wani nassi ko dalili da ya ce ai haka. A ƙashin gaskiya ma in mutane suna yawan surutu da kuzuzutuwa, to bai kamata ma asa ba. An riga an yi kiran sallah an tashe su. Amma tun da karatun Qur'ani ibada ne, akwai yiwuwar tada akwai yiwuwar wato jan hankalinsu zuwa ga sallah. To na baka wannan amsa a farko, in ka kalli abin a wannan jani ba za ka ce haramun ba ne, jan hankali ne a zo a yi sallah. Amma in ya ce haka abin ya zo a tsari suna haka ta karantar, to da wannan dalili sai ka rusa wannan aikin nashi. Allah ya sa an fahimci amsa ta da kyau, wallahu ta'ala a'lam wa bihi tawfiq. Wato sai kuma maganar miji wanda zai ringa rubuta wa matarsa saki, ya rubuta da zarar sun samu yar mushkila sai ba ta takarda ya sake ta. Ya kuma ce an yi wannan ba ɗaya ba biyu ba, matar sai ta karɓi takardar ta yaga ta ce wallahi ban saku ba. To wannan ba ƙaramin hatsari ba ne, domin in har wanda ke da igiyar aure a hannu zai ce ya saki matarsa, to ai shi ke da iko ai. Domin Allah mai girma a cikin suratul talaq ya miƙa igiyar saki a hannun miji ne. Ya ayyuhan nabi idza tallaqtumun nisa, bai ce ya ayyuhan nabi idza tallaqtunna rijal ba misali, subhanallah. Ya ku mata idza tallaqtunna rijal, babu wannan a Qur'ani. Idza tallaqtumun nisa fatalliquhunna li'iddatihin, haka Allah ya ce, wa ahsul idda. To ashe kenan igiyar saki ba a hannun mace take ba. Wanda ke da igiyar in ya ce ya yi saki kuma aka tabbatar saki ne ba na bid'a ba, misali bai sake ta cikin jinin haila ba, bai sake ta cikin jima'in da suka yi ba tare da ya tabbatar da cewa ba ta samu ciki ba, a taƙaice saki sunni ba bid'i ba, to ai saki yayi. Kuma saki na cikin abubuwan da ko da wasa mutum yake sakin yayi. Abubuwa uku wasansu gaske ne, gaskensu gaske ne, cikinsu akwai saki. Haka in ya ce ya sake ki ya baki takarda, to ba ya gawa zaki ba, sai ki yi ƙoƙari ki kai ma iyayenki a tabbatar da menene za a yi a bi dokar Ubangiji. Amma idan kin yaga, to idan kika yaga sai mu ce to shi kuma sai yayi me? Ya yadda da yagawarki, shi kuma wani irin miji ne. In har ka ce ka sake ta, ka ba da takarda gashi a rubuce, sannan ta yaga, kana wasa da shari'a kenan. Sannan ku ci gaba da zama, kila har abin ya kai saki uku ku ci gaba da zama, zai kai ga jallin da zaman zina kuke yi, a'udhu billah. Domin in har ya kai saki uku wadda shari'a ta ambata, to Allah ta'ala ce fa in tallaqa fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayra fa in tallaqaha fala junaha alayhima an yataraja'a in dhanna an yuqima hududallah. Can cikin Baqara, in saki ya kai uku, bayan ya ce at-talaqu marratan, in ya kai har uku, to ba magana kuma ku sake ci gaba da zama sai wani ya aure ta. In ya aure ta, idan ya sake ta, ka iya sake ku sake yin komai in kun san za ku bi dokar Allah. Amma irin wannan wasan yaran da kuke yi, ya sake ta, ya bata takarda ta yaga, ya fi ɗaya fi biyu, to wannan ba ƙaramin hatsari ba ne. Lalle lalle a yi maza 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 ku je ku ga wannan sakin ya kai nawa, a je ga wato iyaye a yanke hukunci.
A san mafita daga wannan mushkila. Allah ta'ala ya tsare mu ya kuma kare mu daga bisin zuciya. Tambayar ta gaba shi dai Anas, sai ka iske ainihin mataye suna sa turare, daga nesa sai ka ji bugun turaren. Ya tabbata cikin hadithin Abu Huraira, Allah kara masa yadda, wata mace ta zo za ta je masallaci, wahiya mu'attira, ta fesa turare, sai ji turaren nata malam ya taso, sai ce ina zaki? Ta ce masallaci zani. Sai ce koma ki na ji Annabi sallallahu alaihi cewa duk matar da ta fesa ma jikinta turare dan mutane su ji kanshin turaren, fahiya zaniya, hukuncin mazinaciya aka rubuta mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka tsare muka kare mu. Da haka laifi ne, kuskure ne, ba daidai ba ne. Matan da ke wannan ya kamata su tsoraci Allah su gyara. Waɗannan su ne tambayoyin da muka same su yanzu nan ta hanyar waya kai tsaye. Allah ya mana muwafaka, ya sa duk abin da muka faɗa daidai ne, kuma Allah ya da haka. To zan ci gaba da karanta tambayoyin da suke gabana kafin wata tambayar kuma ta sake shigowa insha Allah ta'ala. Idan ba ku manta ba, amsar da na bayar ta ɗazun dangane da tambayar Hafiz ne daga Najeriya akan tara suma da kuma gizo da kuma gashi. Na riga na bashi amsa cewa dan mutum ya tara suma ba tare da wani camfi ko kwaikwayon wani kafiri ba, ba za ka ce laifi ba ne in yana tsaftace suman. Amma idan al'adar mutanensa da inda yake zaune suna ganin wannan abin kyama ne kuma zai zidda masa mutunci, to mutunci kuma abin karewa ne, sai ya haƙura da tara wannan suma ɗin ya rage shi don ya tafi da al'umma. Allah ta'ala ya samu dace. Kuma sannan a tambaya wadda ta zo, 'yan fashi da suka tara mutum a mota, barayi suka buɗe mutum wuta, na riga na amsa wannan cewa babu kafara kan shi domin so suke su kashe shi. Sai kuma ainihin tambayoyi guda biyu a cewa matsayin mai gidan da ba shi da wani aikin yi, ba shi da abin da yake sha'awa, wato sai kawai duk abin da Allah ta'ala ya hani. To kaga wannan ba karamar matsala ba ce, a ce mutum magidanci wai ba shi da abin da ke masa daɗi illa ya yi abin da Allah ya hana. To wannan yana so ya rayu lafiya kuwa? Yana son ya yi mutuwa kyakkyawa? Yana so ya gamu da Allah salin alin? Sai aka ba da misali, aka ce misali kamar ya ringa wasa da azzakarinsa har ya zubar da maniyi. Wannan misali aka bayar na abubuwan da yake da Allah baya so. To wasa da tsiraici, mutum ya dinga wasa da gabansa har ya fidda mani, wannan ana kiransa al-istimna. Abinda ake ce masa istimna, wato fitar da maniyi. To Allah ta'ala kuma a wurare da yawa a Ƙur'ani ya yabi bayansa. Daga cikin yabon da ya musu ya ce wallazina hum li furujihim hafizun, sai ce illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin, sai ce faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul adun. Mumine na gari su ne waɗanda wato sukan tsara farjinsu. In kaga sun biya buƙata sun fidda maniyinsu, to matayensu ne ko kuma ƙwarakwarai da ainihin wato bayansu, misali ƙwarƙwara. To sai Allah ta'ala ce faman iftaga wara'a zalika, duk wanda ya biya buƙatar tsiraici wara'a zalika, a bayan haka. To menene haka din? Ba matarsa ba, ba kuma ƙwarƙwara ba. To sai Allah ya ce waɗannan 'yan ta'adda ne. Kenan me wannan ɗan ta'adda ne? Na'am, Allah ya tsare mu da ta'addanci. Na'am. Wake tare da mu?
Hadiza ce.
Khadija daga ina?
Daga Nigeria.
To Nigeria a ina, Malama Khadija?
Niger State.
Niger State. To bismillah.
Daga Nigeria.
To Nigeria a ina, Malama Khadija?
Niger State.
To bismillah, bismillah, bismillah.
Malam, wai na sai tambaya ne kan hukuncin irin kamar mata mai ciki haka.
Kika ce me?
Sai a bata maybe wasu ayoyi haka Kur'ani wai ta karanta ta tofa ruwa ta sha, wai me hukuncinsa ko ya inganta?
To tofi a ruwa ga mai ciki ko?
Eh.
To masha Allah. Akwai wata tambayar ko Malama Khadija baya ga wannan?
To kamar fitsari, kamar yaro haka, ƙaramin yaro Irin yana fitsari a ko ina haka dai, ko ana sa ruwa, but kamar mutum hankalinsa bai kwanta da shi ba, to ya irin mutum ya kamata mutum zai iya sallah wurin?
To shikenan, tambaya ta biyu kenan, yaro ne da ke yawan fitsari a ko'ina ba.
Eh, yana yawan fitsari a ko ina irin, sai kuma kamar hankalinka bai kwanta da irin sallah wurin ba, mutum zai iya sallah?
To masha Allah.
Ko dai.
To alhamdulillah, za mu amsa insha Allah ta'ala. Allah sa ki kasance kusa da akwatin talabijin ki don ki samu amsar ki. Allah ya samu dace. To kafin na amsa tambayar Malama Khadija, tambayoyinta guda biyu, a bari in kammala. To na'am, wa ke tare da mu? Wa ke tare da mu?
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hajiya Maryam ne daga Saudiya.
Hajiya Maryam daga Saudiya, bismillah. Saudiya a ina?
A Jidda.
To masha Allah, Malama Maryam, bismillah.
Yawa, Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka malam.
Amin gaba ɗayan mu, Allah ya saka miki da alkhairi, masha Allah.
Amin ya rabbi, amin ya rabbi. Wallahi kun wayar mana da kai sosai wallahi, kuna kuma cikin wayar mana da kai.
To Allah ya samu.
Allah ya ba ku nisan kwana, Allah ya ba mu nisan kwana ga baki ɗayan mu.
Amin, amin, Allah ya samu dace. Me tambayar ki?
Tambaya ta wato an tambaya ne akan maganar aikin haji.
Na'am.
Na ji ai wato akwai wata shekara da muna nan lokacin muna Saudiya, shekarar da aka yi ruwa kenan. To da muka ɗauki harami sai muka je mu wannan Mina. To da aka yi ruwa sai Allah bai nufe mu da mun yi wannan na ban yi wannan aikin hajjin ba. To ni kuma daga baya ban yi wani abu a kai ba, ban yi hadaya ba, ban yi kuma azumi ba. To kuma duk sai aka kuma sakewa sai na samu matsala. Na ɗauki harami kuma sai ya zamana ina da juna, sai na ji ban ni da lafiya, kuma sai nan ma sai na sauke haramin. To sai daga baya sai na ji ana cewa an ka sauke harami sai ka yi hadaya. Shine na ce to bari in yi tambaya a kai, yanzu me ya kamata na yi a kai?
To bari na yi maza na amsa miki wannan tambayar, in koma kan tambayar Malama Khadija.
To.
Farko dai lokacin da aka yi ruwa aka sami ba ku samu damar yin aikin hajji ba ko? To in dai ba a samu an yi aikin hajji ba, to ai shi kenan ai. An yi ruwa, in har ruwan ko kuma wani irin yanayi ya hana ku yin aikin hajjin, to magana hadayar mai kuma? A in kin ji hadaya wani abu ne wanda yake muhimmi a cikin aikin hajji wanda baka yi shi ba. Misali kamar a idan mutum ya bar wani wajibi, an gane? Ko kuma ka ce hadaya idan mutum ya yi hajji na tamattu'i ko ya hajji na qirani, to sai ba da hadaya. Ai yayi ai. Amma kwata-kwata saboda dalilin ruwa ko matsala ba a ma samu an yi hajjin nan ba. To kin ga ai ba maganan ka yi wani abu, kawai dai sai ka roki Allah ya baka lokaci na gaba ka yi in Allah ya kai mu baɗi. Amma dangane da kuma kin ɗauki hajjin daga baya, amma sai kika ji ba za ki abu, sai kika sauke ihram. Dama ya halatta idan mai ciki ko mara lafiya idan suka je miƙati su ɗauki harami da aikin hajji, amma su yi sharaɗi. Ya Ubangiji, duk inda larura ta ciki misali ko rashin lafiya ta durƙufar da ni na kasa ci gaba da aikin hajjin nan, to zan sauke aikin hajji na auren. Wannan ya halatta, sai mutum ya yi tahalluli ya fita daga cikin ainihin wannan haramin, sannan kuma ya sauke kenan. In ya ɗauki niyyar tamattu'i ne a wannan lokacin, to zai ba da hadaya saboda niyyarsa. Allah ya sa kin fahimci wannan amsar da kyau. In koma kan tambayar yar uwa Malama Khadija daga jihar Niger, mace mai ciki sai a yi mata tofi a ruwa a bata ta sha. To dan me ake bata? Eh, ana bata ne wai saboda wato haihuwar ta zo mata da sauƙi. Bai wuci wannan ba. To abin da ya kamata shine komai mutum zai yi ya koma zuwa ga karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Zamaninsa an yi haihuwa, shin an yi irin wannan? Idan ba a yi ba to mutum ya haƙura da abin da suka yi. Illa iyaka kuma akwai abubuwa da suka zo a zamanance wanda ba yi a wancan lokacin ba, wanda shari'a ta halatta, almasalihul mursala ne, misali zuwa asibiti a je a duba. Amma dangane da wato a yi tofi a ruwa, akwai daga cikin ma'abota ilimi da suka ce ya halatta in an san me aka tofa. Misali idan ƙur'ani ce ko kalma mai kyau. Amma abun tsoronmu shine kar a je a sa surkulle Yanzu a iya samun malamin tsibbu ya je ya rubuta miki ya baki sunan rauhanai wanda sai dai ya ƙara ciwo ba lafiya ba. Misali kaji an ce ya rauka ya ilu, ya safa safa ya ilu, ya kafa kafa ya ilu, wani shirme musamman. To idan wannan ne aka tofa a ruwa aka baki, la yaziduki illa khabala, ba abin da zai ƙara illa fitina. Shi yasa mafi alkhairi a haƙura kawai mana. Al-imamu Ibn al-Qayyim, Allah ya ƙara masa albarka ya ji kanshi, a cikin littafinsa At-Tibbun Nabawi yana nuna muhimmancin mace in cikin ta kai wata 3 ta dinga shan zuma. Zuman nan ko da cokali 2 ko 3 ne, da yardan Allah wannan zuma tana da ƙarfi bisa ikon Allah wajen daidaita kwanciyar yaro a ciki. Ya fi wani a buɗe ƙofar a wani tofi, wannan zai buɗe ƙofar ma'abota tsibbace-tsibbace da kame-kame. Tare da ina ƙara jaddadawa, akwai cikin ma'abota ilimi da suka ga ya halatta a yi tofi in dai ayar Allah ne a bayar a ruwa kawai a sha. Amma abin da muka fi fifita duk a aje wannan gefe, tunda bai zo a cikin doron karantar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, a je asibiti sannan a sha zuma, domin Allah ta'ala ce fihi shifa'un linnas, dangane da zuma akwai waraka. Kuma sai ya faɗi shifa'un a cikin wata siga da malamai ke kira annakira, dan ya nuna cewa kowace irin waraka ne. To wannan abin da Allah ya faɗa ya ɗauki nauyin duk wancan magana tofi a ruwan, domin mai duka ga abin da ya faɗi wanda shine mafi alkhairi mafi kyawu, Allah ya samu dace. Amma dangane da tambayar ki ta biyu, Malama Khadija daga ainihin jihar Niger, yaro da ke yawan fitsari a wuri. To dama shi yaro mai shan nono a shari'ar musulunci in ya fitsari, fitsarinsa wato ya faruwa kawai ake, sai a ɗibi ruwa a yayyafa. Amma idan yarinya ce to sai an wanke. To tunda yaro ne yana fitsari a can, na farko akwai ku da nauyi. Nauyi na farko, a dinga sanya masa pampas mana ko in dai yana lokacin da ake sa masa pampas ne. Na biyu, a dinga muraqaba, a sa ido ina yake kai kawo, tunda ba shi da hankali na karan kanshi. Na uku, in yayi fitsari a wurin da hankali bai kwanta ba, to ki ɗibi ruwa ki yayyafa ma wurin sai ki sallah. Idan ku kin gamsu lallai wurin nan akwai najasa, akwai fitsarin, in har rana ta riga ta busar da wurin, shikenan ya tashi bai zama najasa ba, za ki sallah akai kuma sallah ki ta yi. Allah ta'ala ya sa mun dace da abin da muka faɗi, ya mana muwafaka. To kafin wata tambaya ta sake shigo mana, insha Allah ta'ala za mu ci gaba a inda muka tsaya a baya, cewa mutumin da yake magidanci ne ba abin da ya sa gaba illa abin da Allah baya so. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai aka ba da misali ya dinga wasa da zakarinsa sai ya kai fitar da maniyi. To na yi bayani, wannan sunan shi mai auren hannu, ana kiransa al-istimna, wanda wannan kuma istimna'i baya halatta. Haramun ne mutum ya yi amfani da hannunsa al'aurarsa, ko ya mace ta sa hannu al'aurarta sai ta kai ga jalli na fitar da maniyi, hankali ya tashi da waye da sauransu. Me yayi zafi? A yi haƙuri mana. Allah ta'ala ya ce wal yasta'fifil ladhina la yajiduna nikahan hatta yughna fadli, waɗanda ba su samu halin aure ba su kame kai har sai Allah ya wadata su. Kuma idan mutum ba shi da hali na aure, ko da dai wannan magidanci ne, abin mamaki, an gane ko? To amma ko da mutum ba mai aure ba ne, wato ya dinga yin azumi mana. To wannan magidanci ne ya jama'a, saboda haka yana auren hannu. Ma'abota ilimi kan ce masu auren hannu ranar kiyama hannayensu za su bayyana runtuma runtuma yadda ka san masu ciki, da wannan asirinsu zai tono a ce masu auren hannu ne a duniya. Allah ka kiyashe mu da jin kunya duniya da kuma alakhira. A taƙaice ba daidai ba ne ga magidanci haka, saboda akwai haɗari. Sannan ma'abota ilimi na psychology, wato ilimin rai, ilimin nafs, suna cewa mai yawan auren hannu yawanci yakan gamu da ma cututtuka irin na balidanci da wauta, sai ka iske ba iya ma riƙe karatu in ba a yi sa'a ba. Abu ne wanda yake ba shi da kyau, tare da cewa wannan musiba ta fi yawa ƙwarai game da yara matasa wanda ake kira adolescent. To ya kamata a kiyaye, a tsare. Inda hali na a yi aure, a yi aure, amma auren hannu, sa hannu a al'aura dan mani ya fita, wannan ba tsari ba ne na musulunci. A kiyaye. Allah ta'ala ya kare mu ya kuma tsare mu da ribatar shaɗin. Sai kuma tambayar ta ko tambayarsa ta biyu, cewa a mai gidan da baya son ya saya wa matarsa magani, kuma matarsa ba ta iya rayuwa sai da maganin. A ji tambayar da kyau. Kuma tana da ciwon ainihin wato siga, Allahu akbar. Likita ya rubuta mata allura da za ta yi domin lafiyar, amma baya son ya sai mata magani. Amma idan waya ce da zai ringa wato recharge da matan, wato ainihin da matan da ba na halaɗinsa ba, zai saya, ya ringa ɗaukan hoton tsiraicinsa yana aikawa ainihin matan da ba na shi ba. Don Allah ina son aiwa irin waɗannan mazaje magana. Na gode, daga Saudiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ce kana magidanci, matarka tana da haƙƙi kan abubuwa uku. Na'am, za mu ci gaba insha Allah a abin nan. Ina tambayar wa ke tare da mu?
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ruqayya ce daga Nigeria, Adamawa State.
Ruqayya daga Adamawa State, Nigeria. To me tambayar ki, Malama Ruqayya?
To tambaya na shine, mallam, ina tambaya ne kamar mutum yana sallah, to kullum yana karanta Fatiha ne da kullum yana karanta Fatiha ne da Qul huwallahu ahad.
Na'am, ci gaba. Shi tambayar kenan?
Eh, da wannan qul huwallahu ahad. Da wannan aya ta farko, raka'a ta ɗaya da ta biyu baya canja kullum sallar shi kenan. Shin akwai laifi akai ko kuma ba wani matsala?
Mutum ne kullum ya tashi sallah sai karanta Fatiha da kulhuwa, ko ya karanta wata sura sai ya hada da qul huwallahu ahad ko?
Eh.
Ko akwai laifi ne?
Eh.
To Allah ya samu dace, zaki samu amsar ki insha Allah. Ina fata ki kasance kusa da akwatin talabijin ɗinki. Allah ya samu dace. To kafin wata tambayar ta sake shigo mana, bari na ƙoƙari na karkare waccan tambayar da nake karantowa dangane da matar da mijinta baya saya mata magani kuma tana fama da ciwon siga. Ya Allah ka ba musulmi lafiya duk inda muke, ya rabbal alamin, maza da matanmu, da ciwon siga, da ciwon farfadiya, da ciwon kowace irin cuta. Allah ka raba, ka yaye musulmi, ka ba mu lafiya da kwanciyar hankali a jikunanmu, a gidajenmu, a abincinmu, a 'ya'yanmu, a iyalanmu, a duk abin da muke, ya rabbal alamin. To amma abin bakin ciki, abin haushi, nama na jan kare madadin kare ja nama. Matarka ce taskira asirin mai ɗaki, amma baya saya mata magani, amma zai iya sayan waya, wai har a wayar ya dinga ɗaukan, a'udhu billah, tsiraicinsa yana tura matayen banza. Wannan mutum ne ko dai dabba? Kuma ya tabbata akwai irin wannan mutum. Wani lokaci mai ke jawo haka? In aka tashi auren ba a bincike, ba a tacewa. Wasu daga cikin matayen kwaɗayi ke jawo su auri wanda yake bai kamata aura ba. To muna kira ga irin waɗannan mazaje, don girman Allah su tsoraci Allah. Matarka tana da nauyi da haƙƙi, ka sai mata magani. Siga mugun ciwo ne, mutane da yawa suna fama da wannan ciwon. Allah ka kare mu gaba ɗaya. To idan har aka rubuta mata allura da magani, ya kamata ka kasance tare da ita. Kila kuna da 'ya'ya ko ba 'ya'ya, ai kun zama ɗaya ko tunda kun yi auren nan alal misali. Amma a ce kuɗin maganin baka da shi, ba za ka saya mata ba, amma za ka iya sayan waya wadda take da wato karikitai, har ta ringa ɗaukan hoton tsiraici, tsiraicinka, a'udhu billah, kana tura ma wasu. Ko ka san annabi ya tsine masu kallon tsiraici? Haramun ne in bai zama darura ba. Na'am. To muna fata masu irin wannan hali Allah zai gyara halayensu, su gane cewa suna faranta mashi ɗan rai ne kawai, ba Allah suke bi ba. Amma dangane tambayar Malama Ruqayya daga Adamawa ta Nigeria, ya halatta mutum ya dinga karanta ƙulhuwa a kowace ainihin raka'a. Wani mutum an kai shi ƙara gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce ya Rasulullah, mutumin nan duk lokacin da ya yi sallah in ya karanta ainihin kowace sura ya karanta sai ya hada da ƙulhuwa. Saboda haka mutane suka kai shi ƙara suka ce ko dai ka bar wannan ko mu ba za mu abin nan ba. Kuma suna ganin ba za su iya rabuwa da shi ba don ya fi su karatu, ya fi su ilimi. Da suka kai ƙara gun Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce da shi me yasa kake haka? Sai ce ya Rasulullah, wallahi santa nake. Sai Annabi ya ce da shi san da kake ma qul huwa ɗin nan ya shigar da kai aljanna. Ya salam, ya salam. Saboda qul huwallahu ahad ita kadai tana daidai da ɗaya cikin ukun Qur'ani gaba ɗaya. Saboda Qur'ani yana karantar da tauhidi, yana karantar da hukunce-hukunce, yana kuma karantar da wato ainihin ƙissoshi. Nahnu naqussu alayka ahsanal qasas. To ita qul huwa kuma ta ɗauke ɗaya cikin uku gaba ɗaya. Saboda haka aka ce da shi son da yake mata ya shigar da shi aljanna. Da haka wannan ba laifi ba ne, daidai ne in haka ta faru. Ƴan uwa masu kallo da saurare a ko ina muke a faɗin duniyan nan, wannan shine iya lokacin da aka ɗiba ma wannan shiri. Muna roƙon Allah abin da muka faɗi ya kasance daidai, ba iya mu bace, daga Ubangiji ne, Allah ya ba mu lada. Inda muka yi kuskure Allah ya fi mana, ya shafe kuskuren daga zukatanmu, ya tabbatar da alkhairi. A madadin waɗanda suka taya ni wajen wannan shiri ka gare ku daga wannan birni na Khartoum a Sudan, ni da na gabatar da wannan shiri na fatawa nake cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Africa TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sg.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka. Email africatv3@gmail.com.
Facebook
www.facebook.com/africatv3.
Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.